Hakika muna kira ga ƙungiyoyi waɗanda ba sa maulidi, ga wasu malamai wanda duk lokacin da wannan wata ya nufo suna maganganu, suna ɓatanci, suna yin abubuwan da bai kamata ba akan abin da ya shafi maulidi da 'yan maulidi. To alal hakika muna kira gare su da cewa me idan mutum baya cikin abu, to bai kamata ya shigo cikin sa ya masa hukunci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana: "Min husni islamil mar'i tarku ma la ya'nihi." Yana daga kyakkyawan musuluncin mutum ya bar abin da bai shafe shi ba. Saboda haka muna kira ga wayannan kungiyoyi, ga wayannan malamai wanda suke maganganu akan maulidi, kuma muna kira har yanzu da hukuma da ta sa baki a dakatar da su da irin wayannan abubuwa, domin a daidai wannan lokaci a yanzu babu abin da Najeriya take nema illa zaman lafiya. Shine babban abin da ya fi damun mu. Idan ya zama kuma ana irin wayannan abubuwa, to kaga ƙasa ba za ta zauna lafiya ba, ba ma fata. Saboda haka muna kira ga lalle a wayannan malamai su duba girman Allah, su bar mu mai sha'anin mu. Inkarin maulidi da kin maulidi tun shekaru ɗarurruka ake yi, amma har yanzu ba a daina ba. Kullum maulidi ƙara faɗi yake yi, kullum maulidi ƙara cika yake yi, yana ƙara samun karɓuwa a duniya baki ɗaya, ba ma wai maganar Najeriya ba. Saboda haka muna kira lalle lalle ga wayannan malamai su duba girman Allah, kamar da na faɗa a farko, su kame bakin su, su bar mu da muka fahimci abu muke yi, mu ci gaba da yi. Sannan ina so a sani mu ɗinnan mawaƙa ne, wanda kuma mawaƙa ne na addinin Musulunci. Idan wayannan mutane ba su daina yin maganganu akan abin da shafa harkar maulidi ba, to alƙalin mu ba za su huta a kansu ba. Za mu ci gaba da musu raddi ala bisatil ilmi, za mu ci gaba.